أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو فأنا تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin tsora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar da aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar da aka saba, wanda yau mun ini 9 ga wata na farko na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya yi daidai da 24 ga wata na bakwai miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci.
آمين.
Na'am, muna cikin Suratu Zumar. Mun kwana daidai aya ta 7. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 8. Allah ya ce wa idza massal insana durru.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
To bayan ayoyin da suka gabata, Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu yadda ya cancanci bauta shi kadai da kuma cikar kudura ta Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu ayoyin da za mu gani yau, wannan ayoyi biyu na farko, Allah zai bayyana mana siffa ta wanda yake kahiri da kuma siffa ta mutanen kirki. Ga yadda kahiri yake ɗabi'arsa, kuma ga ɗabi'ar mutumin kirki. Shi ne Allah ya ce wa idza massal insana durrun, yayin da ad-durru cuta, an ce ad-durru rashin lahiya, talauci, halin kakani ke yi, damuwa. To yayin da shi wannan ad-durru, wannan cuta, masal insana ta shayi ɗan adam, talauci ya sha mai kai, rashin lahiya ya sha mai kai, halin kakani ke ya sha mai kai, yana neman mulki ya rasa, tashi hankali ya sha mai kai. To yayin da dukkanin wannan adduru ya shahi ɗan adam, Allah ya ce da arabahu, sai ga yana roƙon ubangijinsa. Kuma tare da cewa al'insanu huna alkafir ha kahiri, Allah yake roƙo. Allah ya ce muniban ilai, yana mai koma zuwa ga Allah, ya bar kowa, ya bar komi, duk wani abin bauta ha wanda yake gani yana iya mai wata gata, ya bar kowa, Allah kawai. Shine muniban ilai, yana mai koma zuwa ga Allah. Allah ya ce thumma idza khawwalnahu, thumma idza khawwalna lahu, ko thumma idza khawwalahu, afwan, bayan wancan halin da yake, thumma idza khawwalahu, sannan idan Allah ya bashi, don ya ce khawwalahu kama a ce adainahu, thumma idza khawwalahu, Allah ya ce sannan idan Allah ya kuraye gare shi, ko afwan, thumma idza khawwalahu, sannan idan adha adainahu, idan Allah ya ce mun ka bashi ni'matan, ni'ima, da ba talauci sha mai kai ba, to yanzu khawwalnahu, mun bashi kuɗi. Da rashin lafiya sha mai kai, khawwalnahu, mun kawar da shi, mun kame, mun bashi lafiya. Da damuwa ta sha mai kai, khawwalnahu, mun jaye ta, mun bashi mi, mun bashi abin nan farin ciki da walwala. To Allah ya ce idan mun ka bashi wannan ni'matan minhu daga Allah, domin wannan minhu da mira ana mayar shi ga Allah. Wasu a cewa minhu, a yayin da an ka bashi ni'ima daga gare shi, mana an jaye wannan, yanzu ga ni'ima an bashi. To ya kamata shi ya bi Allah, ko ba haka ba? Tunda da talauci ya sha mai kai, ya roki Allah, yanzu Allah ya bashi. Da rashin lahiya ne, yanzu Allah ya jaye rashin lahiya, an bashi lafiya. Maimakon ya bi Allah, nasiya sai ya manta. Nasiya ma kana ya da'u ilaihi min qabl, sai ya manta ma kana ya da'u ilaihi, abinda ya kasance da yana roƙo a kansa. Rashin lahiyar nan ya manta da shi, talaucin nan ya manta da shi, halin kakani kenan ya manta da shi. Shi ne nasiya ma kana ya da'u ilaihi min qabl, sai ya manta da abin nan da ya kasance yana kira tun da yana kira na ami na akura ya mai shi, ya manta da shi. Allah ya ce wa ja'ala lillahi andada, sai ya sanya ga Allah andadan, kishiyoyi, abin bauta. Saboda me? Allah ya ce liyudilla an sabili, domin ya batar ga hayyar Allah. Yanzu kaga irin wannan mutum Wanda da yana cikin halin kakane ke ya roki Allah, Allah ya kure mai. Maimako ya ta shawo mutane zuwa ga Allah, idan ga mutum yana cikin halin matsi yana so ya kauce ya bi hayya ta shirka, ya nuna mai ai ga hayya mafi dacewa shine ka bi Allah. To a yanzu shi da kanshi ke kabatar da mutane ga hayyar Allah. Sai ce a ka tashi kayi dubara ha, namiji bai zama haka ne, ka yi dubara. Dubara wa shine ka kawo hanyar da ba ta dace ba. Kaga maimakon ya kiraye mutane, ya karfafi mutane na su bi Allah, su mai da al'amari ga Allah, a yanzu shi da kai shi ne ke batarwa, ke batar da mutane daga hanyar Allah. Shine Allah ya ce li yudilla an sabilihi, domin ya batar daga hanyar Allah. Allah ya ce kul, ka faɗa ga dukkanin mai irin wannan ɗabi'a, wanda idan yake ya shiga cikin halin matsi yake roƙon Allah, idan Allah ya bashi abin da yake so ya manta da Allah. Allah ya ce ka faɗa ga dukkanin mai wannan ɗabi'a, tamatta bi kufrika qalilan, ka ji daɗi da kahircin ka kaɗan ne, ka ji daɗi da wannan kahircin naka qalilan kaɗan ne. Duk nema da Allah baka, duk matsayin da Allah baka, sai Allah ya kire wannan ɗan daɗi da za ka shi da wannan ni'ima ƙalila kaɗan ne. Shi yasa idan mutum ba musulmi ba ne, duk ni'imar da Allah zai bashi, wallahi duk yawanta kar ta ɗauki hankalinka, ɗan jin daɗin shi kaɗan ne. Kamar yadda ayoyi da yawa Allah ya bayyana mana, nan ma ƙasƙaskin suratul mursalat Allah ya ce kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Ku ci ku ji daɗi ƙalilan kaɗan ne. Ai nan duniya da ake ce musu, dan saboda can lahira suna da daɗi ba su da. Nan ne duniya duk abin da Allah ya baka, in dai baka bi Allah ba, ɗan daɗi kaɗan ne, ɗan daɗi kaɗan ne.
الذين كفروا.
Saboda daɗin duniya Allah yana misalta shi da cewa kaɗan ne ne duniyan ma gaba ɗayanta aƙalla ce min alƙalili, cikin ma kaɗan ne, ita kaɗan ne ce ciki, cikin ma kaɗan kin ita ‘yan kaɗan ne ce cikin kaɗan ne. To ashe duk abin da za a ba mutum ɗan jin daɗi kaɗan ne. To kuma wallahi malam, kun ga wannan aya da Allah ya bayyana muna, haka ne ɗabi'a ta kaya. Wallahi duk kahircin mutum iya shiga halin matsi, in ga yadda yake koma ma Allah, yake roƙon Allah, sai a biya baka mamaki. Ka bar kahirai waɗance ne ya nada, yanzu ka tsaya ‘yan borin da kuke rayuwa yanzu da su, ka zo ga ɗan bori in bai da lahiya, ka gani, wai Allah, wayyo ne Allah na, wayyo Allah na, kaji Allah na, shi ɗin adda Allah. Duk tsagiranci mutum Allah kawai, Allah kawai, ko mai tsahin mutum ha, inda yin matsu Allah kawai, Allah kawai. A wancan da Allah ya ba mu bayan cikin suratu Yunus aya ta 12, Allah ya ce wa idza massal insana ad-durr, yayin da cuta ta sha ɗan adam, irin dai wannan ad-durra, rashin lahiya, talauci, halin kaka ne ke yi, Allah ya ce da ana li janbihi, sai ga ya koma roƙonmu li janbihi, ma'ana akan ƙone halin da yake, akan ifal kissa, akan ɓangaren sa, shine abin da ala janbihi. In kwance ne ta ɓangaren dama, ta ɓangaren hagu, jicce ne, a reran ne, da ana da jambi, zaga yana ta roƙon, yana ta kiran mu da jambi akan ɓangaren da yake. Allah ya ce au qa'idan au qa'iman, in ma tsaye in ma zamne, wa yake kira? Allah kawai, Allah kawai. Allah ya ce falamma kashafna anhu durrahu, amma yayin da muka kure mai wannan cutar, in talauci ne mun jaye shi mun bashi arziki, in rashin lahiya ne mun jaye shi mun bashi lafiya, in damuwa ce mun jaye ta mun bashi walwala. Kai, Allah ya ce marra, sai ga kawar da kai, shine marra, ya kawar da kai daga da'a ga Allah. Yanzu zai ci gaba da ɗabi'un da yake yi. Ka Allah mai da'una ila durrin masa, ka ce bai kiraye mu ba a cikin halin can da yake mun kore mai shi, kan ba shi ba ne ɗan adam kenan. To duka wannan ɗabi'o'i ne na kafirai Allah ke bayani. To da Allah yanzu mutanen mu wanda ake ganin musulmi ma daga cikin su ba su da wannan ɗabi'a. In mutum shi na cikin halin jarabawa, Ko bai da lahiya, ka iske shi da ke koma ma Allah, Allah kawai, Allah kawai. Amma da ya samu dama ka ga shiga takarda yake. In ɗan kasuwa ne, kasuwanci ya ƙiya, talauci ya mamaye shi, da inda ya samu Allah ya buɗe ma wata hayya ya samu. To yanzu in kana tunatar da shi, wani kar ka tunawa da halin da ka shiga, Allah ya kware ka, kai yaro ita kanka.
Sai na mun tashi.
Sai na mun tashi. Ka san dubara ƴan maza, ka san dubara ƴan maza, wai tsaye na tashi. To ɗabi'a ce ta kahirai hawa. Su ne idan sun shiga halin maci, Allah ya kuraye musu wannan, sai ce inna ma utitu ala ilmin indi, kamar da Qaruna ya ce. Kariba talaucin da yake Qaruna yake fama da shi, har yana roƙo Annabi Musa, ka roƙa mai Allah ya wadata ni. Annabi Musa ce kai hankuri talaucin nan shi da alkhairi gare ya ta matsa ma Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa roƙi Allah, da Allah wadata shi, Allah ya yi. Abokanan shi ne wa sahabban Annabi Musa ne, abokanan shi ne wanda ta ne ake gwagwarmaya da sun zo suna mai nasiha, wabtagi fi ma ataka Allah dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Kadiba nasiha da suke ta mai nasiha mai tsada, ƙarshe ce kai kar ku yi min kauɗi cikin dukiyata, ku bar cewa wai Allah ya bani, inna ma utitu ala ilmin indi, ƙwarewa ta ne da sana'a, ƙwarewa ta ne da sana'a. Eh, Allah nake ba su ku ba ku ba, ba tsaye na mun ga tashi muna kai kawo ba mun samu. To haka da za ka zo zan wani jahilin mawadaci kai mai nasiha, wani abin ga da Allah ya ba ku, eh, ba dubara ka bace, ba ƙoƙarin ka, Allah ne ba ka taimaka ma yawanka. To haka shi ma zai faɗa maka, Allah ya bani, ka san ana mu ido kwana da ni, eh, ka san kashin ruwan da mun ta sha, ka san haɗarin da mun ta takawa, ka san gada da mun ta ƙetarawa, ka san garuruwan da mun ga zo mun samu kuɗin ga lokacin kuna ina, ka to kana mai kauɗi. In ma ka samu jahili ya ce to kana karanta mai hadisin Musa, Allah ya ta Musa tana da hadisin ke. To wannan duka ɗabi'a ce ta lalakun mutane Allah ke bayyana mana. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Allah ya ce kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu yaf'alun nan ya'maluna. Lalakun mutane haka shi dan ke ƙawata musu. To wannan aya da muke, Allah ya ce wa idza masal insana durrun, yayin da cuta ta shayi dan adam. Mun ce mu an ce durru nan kowace irin cuta da talauci da komi. Amma wani lokaci an kawo abin nan ba'asa, kawo darra da sarwasu, to ana fayyacewa ko ne a bashi fassara shi mustaqilla. Amma yan ka bar shi a durru kawai, to komi ya shiga ciki. Duk abin da ke ban ta mu dan adam rai addurru ne. In gane ko? Allah ya ce da arabba sai ga yana roƙon ubangijinsa muniban ilaihi, yana mai koma ga Allah dukkan hirjin shi. Allah ya ce summa idza khawwalahu ni'matan minhu, sannan idan Allah ba shi ni'ima daga gare shi, Allah ya ce nasiya ma kana da ilaihi min qabl, sai ya manta abin da da ya kasance yana roƙo. Talaucin nan da yake roƙo Allah ya kware mai, rashin lahiyar nan, sai ya manta da abin nan da ta roƙo Allah akai, sai ya manta. Allah ya ce waja'ala lillahi andadan, sai ya ma Allah andadan kishiyoyi. Yana da cikin sai ya ma Allah andadan, ka ɗauka dubara ka ci, ka ɗauka wannan ya ma hayya. Sai ka to ka ce in ba da wanda ya mai hayya ba, ba yana kuma tsintar leda garin gaba ba, wani na ka ga yawanci da Allah. Ko in ba dan dubaran wata tsohon yan kasuwa ba ka san da lamari ya kaza kaza ba. To duk wanda ka ɗauka shi ne baka ba Allah ba, ka saya ma Allah kishiya da shi. Ka ɗauka shi ne mai yi ba Allah ba. Allah ya ce wannan liyu illa an sabi, domin ya batar akan hayya Allah. Kaga sai yanzu wanda ya ce ma haka nan, yanzu wani in jahili na kamata sai ya ɗauka haka ne, in halakakke ne kamata sai ya ɗauka me haka ne fa, haka nan na wani gaskiya gaskiya ka gaskiya wani na yi ma komi wani in ba da wani bakan gaskiya wani ko hauka cewa an ga cika ba mu gardama. Kaga ya manta, sun manta da Allah. To shi Allah ya sai Allah sai ya ma Allah kishiyoyi domin su batar akan hayya, domin ya batar akan hayya Allah. Allah ya ce kul ce da shi tamatta bi kufrik qalilan, ka ji daɗi dan talautan ka, abin nan ka harce ka kaɗan ne, saboda duk abin da Allah baka dan daɗi ne kaɗan ne. Allah ya ce Innaka min ashabin nari, lalle kai kana cikin yan huta. To da Allah, wannan daɗin mai wani shi nan duniya a baka jin daɗi, kuma ɗan daɗin da yake kaɗan ne, kuma a ce ƙarshen ta kai ɗan huta ne.
الذين كفروا يتمتعون يأكلون.
Eh, kamar tunda Allah ya ce walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kulu kama ta'kulu an'am wan naru masawal lahum. Ha, su ci su sha iri yadda kun ga dabbobin da kun kai layya, ku ciyar da su, ku shayar da su, amma kuna nufin ranar layya ku yanke su. To ai su dabbobi ma ba za a haɗa su ma da azabar kahirai ba, dan su Allah ya ce suna domin ku more da su akan wannan tsari. Shikenan mai saki su ta ƙare. To shi kahiri cikin huta bai mutuwa. Yanzu dabbobin da kun ka yanke, ai shikenan an ce an ƙare da su, sai alƙiyama Allah ya tayar da su. Kuma da Allah ya tayar da su kuma daga baya a mishe su turɗa. To shi kahiri bai mutuwa cikin huta, bai mutuwa. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayra liyadhuqul azab. Ba su mutuwa cikin huta. Kaga duk jin daɗin da sun kai nan duniya sun manta da shi, ga makoma ita ce huta. La haula wala quwwata illa billah. Tare da cewa daɗin duniya malam, tun kakin a kai lahira ma mutum yana mancewa da shi. Daɗin da mutum ya ji a duniya, tun kakin a kai lahira ma mancewa yake da shi. Yalla mun fahimta. Shi yasa Allah yake siffanta daɗin duniya kaɗan ne, saboda komi na duniya da kake jin daɗi ne, ko mene ne daɗinka da shi lokacin da kake cin shi, da ka ƙara ci ne sai mi akwai daɗin, shikenan. Inda baki ne da kake ci ne, shikenan, kuma daɗi ya wuce. Lokacin da kake ci ne kake jin daɗi, ko kamar kusanta iyali na, lokacin da kake kusanta suna kake ji wani abu, da ka ƙara sai duka daɗin duniya kenan kaɗan ne, kaɗan ne. Lokacin da kake moruwa da abin nan kake jin daɗin, to da ka ƙare sai me? To shi ko daɗin lahira abadiyya ne, abadiyya ne. Ko ka ƙare amfani da abin sai ka ta jin daɗi cikin rayuwarka. Shi ko na duniya kaɗan ne. To kuma alƙiyama da ta tsayu malam, annabi ya ce wanda ya kowa jin daɗin duniya shi Allah ya san shi, amma mu ba mu san shi ba. Shi Allah ya san wanda ya kowa jin daɗi duniya, amma kahiri ne. Allah ya ce a sai ya cikin wuta gamsa abin da kibtawa guda, ana sai ya cikin wuta. Allah ya ce a tambaye shi ya taɓa jin daɗi duniya, sai ce shi kwata-kwata rayuwar shi bai san menene jin daɗi ba. Kuma shi na wai kowa jin daɗi duniya, amma gashi an tsowa cikin wuta gamsata wahida, ya manta da kwata-kwata me ake ce ma daɗi. To wanda kuma ya kowa wahala duniya shi Allah ya san shi, musulmi ne ya bi Allah. Annabi ya ce Allah ya ce a sai ya cikin aljanna shi ko gamsata wahida, kibtawa ana tsoma shi ana harkar sai a tambaye shi duniya ya taba wahala, sai ce wallahi bai san komai a wahala ba, shi bai san komai a wahala. To kai yanzu wanga daɗi na abadiyya mai shirin ka haka ta kabi daɗin duniya wanda yake kaɗan ne, ka yi shirki ga Allah don ka samu duniya. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce innaka min ashabin nar. Na'am, kai kana cikin ma'abutan ɗan wuta. Na'am.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
To kun ga wancan Allah bayyana mana ɗabi'a ce ta kahiri, shine idan yana cikin halin kakane ke yake roƙon Allah, da Allah ya kore damuwa ta kuma sai ya koma akan mi, akan kahircin shi. To ana son kai musulmi ka saba ma ɗabi'a irin wannan. Idan ka roƙi Allah kana cikin halin mace, ka roƙi Allah, Allah ya kore wannan, ci gaba da bauta ga Allah. In gane ko? Ci gaba da bauta ga Allah. Sai ka bambanta da wanda yake wani kahiri. To shi Allah ya bayyana mana siffa ta, ga ɗabi'a shi yadda take. To yanzu siffa ta biyu shine ta mumuni mai imani. Allah ya ce tambaya, Amman huwa qanitun, yanzu shi wanda ya kasance qanitun, kamar ka ce muti'un ko ka ce abidun, mai da'a ga Allah, mai ibada ga Allah, wanda ba daga cikin ɗabi'arsa ana allaili, wasu sa'o'i na dare, shi wannan mummuni mai imani, sajidan wa qa'ima, yana mai sujada ga Allah, yana mai tsayuwa ga Allah, ma'ana yana qiyamul layli, sa'o'i na dare qiyamul layli yake yi. Yahdharu al-akhirah, cikin ibada nan da yake yi qiyamul layli, yana tsoron lahira, bana yana tsoron azabar lahira. Wa yarju rahmat rabbih, kuma yana ƙaunar rahamar ubangijinsa. Kaga sai aya ta hada siffa ta mummunai, siffa ta mummuni, daman siffarsa ko da yaushe yana nan akan alkhawf war raja, yana ƙaunar rahama Allah kuma yana tsoron azabarsa. Kuma wannan shine siffa annaba da manzanni. Shi yasa ake so mummune su kwaikwayi wannan, su kasance akan wannan ɗabi'a, akan wannan halin. Karka ce kana bauta Allah ne ba dan kwaɗayin azabarsa ba, kuma ba dan kwaɗayin rahamarsa ba. A'a, ya zan kana bauta Allah ne dan tsoron azabarsa da kuma kwaɗayin mi, kwaɗayin aljannarsa. Mun gane ko? To shine Allah ce yanzu wanda ya kasance akan wannan siffa, sa'o'i na dare yana tashi, yana mai sujada, yana mai tsayuwa, yana tsoron lahira, ma'ana azabar lahira, yana ƙaunar aljanna. Tambaya, abinda za a kaddara dama tambaya ne Allah yi, amsa ake so gare ta. Ma'ana kenan yana zama daidai da wanda ba shi ba, wanda shi kowane dare kwana yake yi, sabon Allah yake yi, ba ruwa da ƙiyamun layli, ba musulmi ba ne ma. Allah ya ce da Allah, misali wannan mummuni yana zama misali wanda ba shi ba? Tambayar farko kenan. Suna zama daidai? Amsa ba za su zama daidai ba. To Allah ce kul, tambaye su, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shi wanda sun ga sani suna zama daidai da wanda ba su sani ba? Wanda sun san sanadiyar halatta su da Allah yayi, sun san haƙoƙin Allah a kansu, shi yasa suke tashi cikin dare suna siffantuwa da wannan siffar da Allah ya bayyana mana, suna zama daidai da wanda su ba san haƙƙin Allah a kansu ba, ba san sanadiyar halatta su da Allah ya ba. Su wannan sun san addinin Allah, su yi ilimi game da ubangijinsu, su ku waɗancan ba ruwansu da ilimin da ya shafi addinin Allah. Da Allah ɗai ne ba ɗai ba ne? Ai ko ilimi na duniya kawai malam, wanda yake da ilimin duniya da wanda bai da ilimin duniya ɗaya ne? Balantana ilimi na lahira malam. To Allah ya ce inna ma abin sani ya tazakkaru ulul albab, masu hankali ulul albab su ne ko da yau suke tuntuni su gano ba ɗaya ba ne. Amma shi wanda babu shi cikinsu, ɗibe shi duk mutum mutum ne, duk ɗaya ne, a duk ɗaya adam muke. To Allah ya ce ba ɗaya ba ne. Wanda ya san sanadiyar halatta shi da Allah ya dan shi bauta ma Allah ne, shi yasa ya tashi ya nemi ilimi na bauta ga Allah, da wanda ba shi ba, Allah ce ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Dan haka mai cewa duk mutane ɗaya ne ƙarya ne yake. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Mun ga ayoyi baya da yawa Allah bayyana mana san ba za su zan daidai ba. Mummuni mai imani da kahiri ba ɗaya ba ne. Eh, afa man kana mu'minan kaman kana fasika la yastawun, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. To shi ne nan ma Allah ya ce mana wanda ya san Allah, ya san haƙƙin Allah a kansa, ya nemi ilimin sanin wannan, ba ɗaya ba ne da wanda ba shi. Amma Allah ya ce masu hankali kawai ke gane. Allah sa muna cikin su. Na'am.
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ce kul, ka karantar da su cewa Ya ibadi, ya ku bayuna, in ji Allah, allazina amanu, wanda kun kai imani, ya ku bayuna, in ji Allah, da kun kai imani, ittaqu rabbakum, ku tsoraci ubangijin. Ku fahimci wannan aya, Allah ya kire su da suna mafi falala, suna mafi daraja, shine sunan mi? Sunan imani. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu ne masu imani. Kuma sai Allah ya ce mi? Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangiji. To wannan aya da ire-irenta ita ce maluma suke kafa hujjar cewa ashe al-imani yazidu wa yanqus. Imani yana ƙaruwa kuma yana mi? Yana ragewa. Yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqusu bi naqsihi. Imani yana ƙaruwa ne da abin nan da ɗayon aiki, aiki idan ya daɗu, kuma yana ragewa da rago aiki. Ashe wannan ma'auni bai da wuya ga duk wanda tsaya nutsu. Idan ka tsaya ka tuna da ƙoƙarin da kake yi ma addini, hidimar da kake ma addini, da yanzu, kana yi baka ka amsa, ko ba haka ba? Idan ayyukanka na alkhairi sun ka ƙaru, an samu mimi? An samu ziyaratul iman. Amma ayyuka na alkhairi sun ka ragu, an samu mi? An samu na ƙasa imani. Shi yasa wani Allah ce la yazdadu imanan ma imani. Ashe kaga imani yana da duwa akan imani. To ashe abin da kullu ake karantar da mu, ayyukan da muke yi, kar mu ja baya, kar mu yi ƙasa a gwiwa. Kana ba da goyon baya a cikin addini, sai kaga ga wasu su ma suna ba da goyon baya, kar ka ce a tun daga su wani bari mu zamna. Sai fa in bari da kai nan ka ta ya kare ki kuma wani aiki ne shi ma wanda shike aiki ne duka ne na bauta ga Allah, aiki na umfanar da bayan Allah. Yalla mun fahimta. Amma saboda zan wasu ne sai ka ce ka bari, ka halaka, ka halaka. Ai shine Allah yake bayani ga mutanen Madina, kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari, afwan, kamar yadda Abu Ayyub al-Ansari da kanshi ya bayani. Aya da Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi, a inda Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, shine muhallin shahid. Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar a cikin hanyar Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefar da hannayenku cikin halaka, wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyautatawa.
ولا تلقوا بأيديكم
To yaushe Abu Ayyub al-Ansari ya bayyana wannan aya akan su ne ta sabka? Lokacin da an ta waje wani yaki, ga adadin kahirai, ga tawagar kahirai, ga tawaga ta mummune masu imani. Sai wani jarumi bardar yaƙi daga cikin mummunai ya so ya kai hari cikin tawagar kahirai, shi kaɗai ya kutsa. Sai wasu cikin tawaga ta mummunai sun ce kai, wane ya jefa hannaye ne cikin halaka. Sai Abu Ayyub al-Ansari, Allah shi mai rahama, ya ce musu ku bar fassara ayoyi inda ba bagiransu. Ya ce wannan aya ta sauka ne akan mu mutanen Madina, ta yadda muke ba addini goyon baya lokacin da addini bai samu masu ba da goyon baya irin haka ba, da dukiyoyinsu da rayukansu, su ne ke ba addinin goyon baya saboda suna sana'a, suna da wadata. Ya ce lokacin da addinin musulunci ya samu mataimaka ta ƙone ɓangare, to sai mun ka zamna mun ka yi shawara wa mu mutanen Madina, mun ce to alhamdulillah, tun da musulunci ya samu masu ba da goyon baya ta kowane ɓangare, ya kamata mu zamna yanzu mu yi renon dukiyanmu, mana mu haɓakar da dukiyanmu, tunda an ta ta cikin addinin Allah, yanzu mu tsaya mu ta haɓakar da ita. Ya ce kai sai Allah saukar da wannan aya a kanmu, ya ce a wa an fi ƙofi sabilillah, ku ci gaba dai, ku ta ciyarwa cikin hanyar Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku je rayukan cikin halaka. Ashe idan kana yi da saboda zawon wani sai ka ce ka bari, ka jefa rayuka cikin halaka. Sai wa'in kamar misali da ni muku, to ka ce wani tsaya ka wake nan, mu ka war mutum mu tsaya can, yalla mun fahimta. Amma kar gaske Aikin da kake yi tun da wani ya zaka ce shikenan ka bari ka huta. Shi ibada kullum so aka ka ta karawa, ƙoƙarin da kake ka ta karawa, ka ta karawa, haka haɗu da Allah. To imani karuwa ne yake yi, amma da inda kana ja da baya, kana ja da baya, dama haka shi ɗaya yake so, haka shi ɗaya yake so. Ai shi sai Allah ya ce a kar kasance kallati na qadar gazalaha min ba da quwwatin an kafan, kar kasance tamkan mai kitso wanda bayan ta yi kitso kuma ta komo tana ta bayyana kitsonta, tana ta bayyana kitsonta. A kamar mai tumka zare na abawa, bayan ta tumka zaren nan ta gyara shi kuma ta komo tana ta walwalewa, tana ta walwalewa. Ma'ana kare zan da kuna ba da goyon baya cikin alkhairi, kuna aikin alkhairi, taimakon yan uwanku, tausayin al'umma, ziyarar bayan Allah, a tausaya ma wanda suke masu rauni, saboda wasu suna yi ce a to shikenan yanzu a me ake cewa kungiyoyi na tallafi sun yawa bayan mu yi shikenan mu yi zaman mu, ku ci gaba har ku haɗu da Allah kuna yi wa abudu rabbaka hatta ya ce ka laiqi. Saboda duba da al-iman yazidu bi ziyadati al-amal wa yanqusu bi naqsihi. To shine Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina amanu taqu rabbakum. Allah ya ce ka fara ka ce ya ku bayuna in ji Allah wanda kun kai imani, to Allah ya ce ku ƙara jin tsoron Allah. Allah ya ce lil ladzina ahsanu, ga dukkan wanda sun kyautata fi hadhihi dunya, a cikin wannan rayuwar duniya, Allah ya ce hasana, suna da kyakkyawa. Dole sun kyautata nan rayuwar duniya, Allah ya ce suna da kyakkyawa. Nan ba ka bi Allah ba, to hasana da gare ka kana da aljanna, kana da aljanna. Bayan aljanna wa ziyara kuma ga daɗi, kamar da za mu gani gaba, kuma kamar da mun gani baya cikin suratul Yunus da ire-irensu. Allah ya ce wa ardullahi wasi'a, ƙasa ta Allah yalwatatta ce. Eh, an hana ma ibada nan, to ka ta inda za ka samu sakewa ka bauta ma Allah. Saboda babu uzuri ga mutunan da ya ƙi bauta Allah ya ce an hana mai ne. Kamar misali, garin da kake, ƙasar da kake, an hana ma bauta ga Allah, an hana ma ibada, baka da uzuri wajen Allah ka ce ai can inda kake an hana ma ibada na kana so yi an hana maka. Mun gan cikin suratul Nisa'i, wannan bai zama uzuri. Kuma mun gan cikin suratul Ankabut. Ashe idan an ka hana ma bauta Allah inda kake, to sai ka bar wurin nan ka koma can, sai in kana cikin waɗanda suke an ba su uzuri, irin wanda la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila, ina za su bi hayya su tsere, ba su da wannan dubara, suna da rauni, guramu ne, makahi ne, marasa lafiya ne, amma da ƙarfinka to wa ardullahi wasi, ƙasar Allah ya yalwatatta ce, sai ka bar ko da ƙasar ka ce ta aihuwa, ka tai wata ƙasa inda zaka bauta ga Allah. Kamar yadda ita wannan aya maluman tafsiri wasu na cewa daman ta sabka ne da su Ja'far bin Abi Talib, lokacin da an kana musu bauta Allah garin Makka, sai sun ta ina? Sun ta Habasha, sun ta Habasha. Kadi ga ƙasar su ta aihuwa inda iyayensu da iyalansu da kowa, amma sai sun ta ƙasar da ƙabila da ba ƙabila su, saboda me? Su tsira da imaninsu. Ashe kai ma idan an kana bauta ga Allah, ka ta yadda zaka bauta Ubangiji. Shine wa ardullahi wasi'a, ƙasa ta Allah yalwatatta ce. Allah ya ce inna ma abin sani yuwaffa sabiruna ajrahum, ana cike masu hankuri ajrahum sakamakon su bi ghairi hisabin, ba ta lisahi ba. Malam, hankuri ne kawai yake da wannan matsayi wurin Allah, akan ma baka akan baka ba alisawa, akan ma baka akan baka ba alisawa. Saboda mi? Saboda hankuri malam, hankuri. Duk wanda Allah ya arzuta su da hankuri, kai, Allah ya arzuta shi da alkhairin da babu kamar sa. Saboda da yawa daga cikin mutane ba su da hankuri, da yawa malam, da yawa. Wani iya hasalawa to bai tausuwa, sakin rezo yake kamar ba shi ba ne wane, wai wane na daga wallahi shi na, to wane ya mai magana, kai wane har wane ma, har su wane ma, jawo akwai matsala.
Saboda hankuri malam, haka da Allah ya bayani wal kazimin al ghaiza, hada hushi, kawar da kai, eh kamar ba ga ana yi ba. Kai, wannan yana da wuya sai wanda Allah ya tsare. Shi yasa manzara masu sallam ya ce ba shi ba ne wanda ya kowa ƙarhi ma'aunin shari'a, ba shi ba ne wanda ya kowa ƙarhi mai ta ɗauka mutane shi na kasuwa. Amma mu ma'auninmu yanzu na rayuwa, ya ka jera ma ƙato 10 duka kashe su, an ka ƙaro wasu duka bishe su, gare mu sai a ce mi kashi mai ƙarfi ko haka ba. To shi ga Allah ma'aunin shari'a ba shi ba ne mai ƙarfi mai ta kada mutane. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mai ƙarfi a wurin Allah wanda ya iya mallakar zuciyarsa lokacin da ya fusata. An bata mai rai a cewa na hankuri, sai ba matsala, sai ya haɗe hushin nan. To duk wanda an kai ma abu, annabi ya ce yana da ikon ya rama, sai ya hankuri. Wai ka san sakamakon hankurin nan, alƙiyama in ta tsayu kake a ce ta yi ga aljanna ka can, sai an zo da matan horo da a ce zaɓe wanda kake so cikinsu. Sai ka zaba ce ka san komi ne sanadiyar wannan, saboda ayi ma ka iya rama sai kai hankuri. Ashe mu riƙa hankuri, mu zan masu haɗa hoshi. Ɗabi'a ce wadda Allah ya ce yana son ta, yana son ta, yana son ta, amma ba duk mutum ya iya ba. Allah sai ya mu cikin masu hankuri, Allah sai ya mu cikin masu hankuri. To shine Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Sane kawai sun masu hankuri ana cike musu sakamakon su ne ba tare da lissahi ba. Na'am.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Gaskiya ne.
وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce ƙul, ka faɗa gare su ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, domin su san abin ba ƙarami ba ne. Doka ta tashi daga gida ko tun daga sama. Allah ya ce ka faɗa gare su, inni, ni manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, umirtu, an umarce ni, an a'budu Allah, yi bauta ga Allah. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam matsayi ne na bawan Allah mai bauta ga Allah, ba bauta mai ake yi ba. Shine shugaban masu bauta ga Allah, shine mai karanta da ku haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah bai tare shi da Allah, haƙƙin Allah nashi ne shi ɗai. Shi ma bawa ne iri yadda kake bawa mai bautar Ubangiji. Dan gashi Allah ya ce ka karantar da su, ni manzon rahama sallallahu alaihi wasallam umirtu, an umarce ni, an a'budu Allah, yi bauta ga Allah, mukhlisan, ina mai tsarkakewa, lahu, gare shi, addini, ina mai tsarki addini gare shi. Duk abin da zan addini ne, duk abin da zai ibada ne, ayi mini umarni in tsarkake shi ga Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Duk ibada malam, duk abin da shahi ibada, kuma an ce al'ibada ismun ne jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al az-zahira wal batina. In ce ibada, bauta, duk wani abin da Allah yake so ya yarda da shi na zantukka masu yatowa bakuna da kuma aiki na gaɓoɓi, wanda za ka yi cikin mutane ko wanda za ka yi ɓoye kai kaɗai. Duk wannan ibada Ga Allah ne kawai ake yin ta. Yanda za ka bauta Allah cikin mutane, haka in ka laɓe Allah ne shi kaɗai. Ba za ka laɓe ka kire Allah da wani ba, ko da manzon rahama ne sallallahu alaihi wasallam, balantana wani wani can. Allah shi kaɗai ne adda haƙƙin bauta. Haƙƙin manzon rahama ga dukkanin musulmi shine ta'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'badu Allah illa bima shara'a. Shine haƙƙin manzon rahama, kai mai da'a cikin abin da ya umarni, yanda ya umarni ga yanda ake bauta ga Allah, to kai mai da'a a cikin wannan, ka gaskanta shi kuma duk abin da ya labarta. An ce maka annabi ne ya ce kaza, ya yi daidai da fahimtar ka, ya saba fahimtar ka, tunda annabi ne ya ce sama na watsa a kai ra. Wajtinabu ma naha anhu, kuma ka nisanci duk abin da annabi ya hani akai, wa zajara, duk abin da annabi ya tsawatar ya ce haƙƙin Allah ne kaza ne, yana jawo haushin Allah, ka nisanci wannan. Wa Allah yu'badu Allah, kun ba za a yi bauta ga Allah illa bima shara'a, sai abin da annabi ya shar'anta. Shi yasa ba a biya karantarwa kowa sai karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wani zai baka zikiri ya ce adadi kaza za ka yi, a shi ne ya shar'anta wannan ko annabi ne ya shar'anta abota ma Allah akan wannan? Wani ce ga yanda za ka yi, lokaci kaza ka yi kaza, sai ka tambaya annabi ne ya ce ko kuma shi ma wani mai shar'antawa ne, yanda shi ne zai gwada yanda ake bauta Allah ba annabi ba. To wannan shine haƙƙi na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka yi ya zan kana da koyi, kana da hujja na cewa karantarwa ce tashi. To wannan shine haƙƙin manzon rahama. Amma in za a kira a roƙa, wa za a roƙa? Allah. In za a sallah, saboda wa za a yi? Allah. Za ka yin kyauta, saboda wa za ka yi? Allah. Za ka sadar da zumunta, saboda wa za ka yi? Allah. Duk abin da za ka yi na ibada, saboda Allah ne za ka yi. In ka yi haka, to shine karantarwa annabi, ka ba Allah haƙi ne, kuma ka yarda annabi Muhammad manzon Allah ne, dan saboda wannan abu da ya karantar da kai ne ka bi. Yalla mun fahimta. To amma ka kire Allah tare da annabi, bautan Allah ce a ina yi ne saboda Allah da annabi, a wannan haƙƙin ibada na Allah ne. Yalla mun fahimta.
Na'am.
Gashi annabi da kanshi ya ce an umarce ni yi bauta ga Allah shi kadai, in tsarkake addini domin shi. Wa umirtu, har kuma an umarce ni, li an akuna, domin in kasance awwalal muslimin, ni ne farkon musulmi mai miƙa wuya ga Allah. Maluma su yi zantukka huɗu ko zantukka biyu daga cikin zantukkansu. Wasu na cewa na ana nuhin tun kafa duniya manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shine farkon musulmi, ya gabaci kowa da zama musulmi. Wasu ce a ana bayani a cikin al'umma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ayoyi za su bayyana maka ana nuni a cikin al'ummarsa. Ragowar ayoyi, saboda shi manzon rahama sallam akwai manzannin da suka gabace shi.
Gaskiya.
Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, ba ni ba ne farkon manzanni, ɗan uwana manzanni sun gabace ni. Hasali mai Allah ya tashi bayani ga manzon rahama sai ya ce fattabi millata Ibrahima, kuma sai Allah ya bayyana da huwa sammakumul muslimin min qabl, shine ya ambace ku da cewa ku musulmi ne tun gabanin zama manzon rahama, tun da ya ko ba yalla mun fahimta. To ashe ana nuna a cikin al'umma ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shine farkon musulmi, shine farkon mai miƙa wuya ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba ya ce ƙulce da su inni akhafu, ni manzon rahama fa, annabi fa da kanshi. Allah ce ƙul, ka karanta da su, inni akhafu, ni ina jin tsoron, in asaitu rabbi, ha idan ni sabi ubangiji na, ni saba ma ubangiji na, ina jin tsoron azaba yawmin azim, azaba ta in mai girma. Manzon rahama fa. Amma wani sai ya ce maka kai ba kana akan ɗariƙa mu ba, duk abin za ka yi kar ka shi tsoron komi, duk abin za ku yi.
An ƙare.
Walau amilu min ma'asi ma amilu, duk abin za ku yi na sabo Allah kar ku yi tsoro, ba kuna akan ɗariƙa mu ba, nahmil khatayakum, duk za mu ɗauke kurakuran ku. Kuma mabiyansu sun yarda ha, sun yarda.
Suna da garanti, shehi wane ya ba su garanti, wanda shi ma bai san da zai kwashewa gaba Allah ba. Ga manzon rahama da kanshi ya ce inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin, ina jin tsoron har idan na saba wa Ubangiji azaba ta ne mai girma. Ka san dai saban Allah yayi yamma ne, manzon rahama ya gabas, ko ba haka ba? Bu'dal mashariqaini ne. Amma na Bahaushe ne wai a tamna aya da a tamna tsakuwa da aya da ji tsoro ko? Eh, shi yasa irin wannan ayoyi al-khitabu lin nabi ne, amma wal muradu li ummatihi. Da kai ake, da ni ake, ji tsoron kar ka saba wa Ubangiji, da akwai azaba ta ne mai tsanani. Shi manzon rahama ma'asumi ne, Allah ya kare shi daga sabon Allah. Allah ya kare shi, kuma Allah ya gafarta wa abin da ya gabatar da abin da ya shinkirta har idan zai aikata, balantana Allah ya kare shi. Ashe mu ne ake yi ma hannu mai sanda, mu ne ake jan kunnen mu, kar wani shi baka lasisin cewa duk abin da ka yi ba kana tare da mu ba za mu yi magata. Wallahi ba ta yadda duniya bace, ba ta yadda duniya bace. Balanta ce mu na abin mulki, bugi wanda kake so, taka wanda kake so, duk iyaka akai kira akai ƙara na ko to mu ne a can. Shi al'amarin Allah lahira ba a yi mata gaba gaba. Wallahi in dai sha'anin lahira ne, wani ce ma zo duk abin da za ka yi gaba Allah za mu matse, wallahi ƙarya ne. Manzan rahama ne kawai sallallahu alaihi wasallam iya ce i kaza gaban Allah zai maka gata, to da gudu aikata, da gudu aikata. Duk abin da annabi ya ce ma riƙe kaza, bauta ma Allah da shi, gaban Allah zai ma gata, riƙe, riƙe kaza, zan ce ka gaban Allah riƙe. Amma wani ce ma izan ce ka, wallahi ko shi bai sani da shi, ko shi bai sani da shi. Ashe ka riƙe Allah, ka riƙe karantarwa ta annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka huta. To shine ya ce qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Qul illaha, ce da su Allah ne kawai a abudu nake bauta ma, Allah ne kawai ni manzon rahama sallallahu alaihi wasallam nake bauta ma, mukhlisan, ina mai tsarkakewa, lahu gare shi, shi Allah ina tsarkake mi dini, addini na. Annabi ha, la hawla wala quwwata illa billah. To ashe ibada malam, in kai ibada babu ikhlasi tana zama karɓaɓɓa? Annabi shugaban masu ikhlasi, shugaban al'umma na farko da na ƙarshe, gashi shi da kai ne yana bayyanawa Allah ne kawai nake bauta ma, mukhlisan lahu dini, shi kaɗai ne nake tsarkake addini na domin shi. To ashe kai yanzu in kana yi da sunan dan Allah ne kake, amma dan su wasu su gani, akwai ikhlasi? Idan ya tashi ga ashe duk abin da zaka yi na ibada tsarkake dan Allah ne kawai. Shi yasa ikhlasi yake daga cikin sharuɗan karɓa aiki. Daman sharuɗan karɓa aiki biyu ne, wani lokaci su zama uku. Yaushe suke zama uku? Idan an sanya musulunci. Na farko zan kai musulmi ne, saboda kahiri Allah ba su aikin shi. Na farko zan kai musulmi ne. Na biyu, ka yi ikhlasi dan Allah ne ka yi. Na uku, a samu mutaba'a.
Na'am.
Annabi ne kabbi, ba wani shehi ba. Annabi ne ce ika za, ba wani can ba. To da an samu wannan sharuɗa uku shikenan. Wani lokaci su zan sharuɗa biyu, dama kai musulmi ne. To sharuɗa nawa ake so gare ka aikin ka ya karɓu? Sharuɗa biyu: al-ikhlas wal mutaba'a. Kai ne dan Allah kuma ƙarshen karantarwa ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da kayi haka shikenan, aikin ka insha Allah zan maqbul. Allah karɓi ayyukan mu. To shine Allah ya ce qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini. Dan haka ku mushrikai, ku kahirai, Allah ya ce fa abudu ma shi'tum min dunihi, ku yi bauta, ku bauta ma ma shi'tum, duk abin da kuke so, min dunihi, kuma bayan Allah, duk abin da kuke so ku bauta ma. Kaga wannan kamar an ba da ragama ne, an ba da dama ko, amma kai da kanka sa akwai magana, ko ba gaba? Eh, abin da kake so zaka haɗu da abin da baka so. Man amala ma sha'a laqiya ma sa'a, ko ba gaba? Man amila ma sa'a, ko man amala ma sa'a laqiya ma sa'a. Man amila ma sa'a, duk wanda ya aikata abin da yake so malam, abin da zuciya ta tare da mai, laqiya ma sa'a, sai ya haɗu da abin da ke bata mai rai. Wallahi Ba ka yi abin da kake so ba, to jira abin da ke bata mai da irin. Allah ka kare mu daga bai son rayukanmu. Allah ka kare mu daga bai son wasu. Allah ka sanya mu cikin masu faɗi ta kai da bauta. Shine Allah ya ce fa'budu ma shi'tum min duni. Kamar tana da Allah ya ce i'malu ma shi'tum. To abin da kuke so ku aikata. Inni ma ta'maluna alim, ina gani. Wani wuri basir, ina ganin ku kuma na sani. Kai da jin da an ce ki abin da kake so, ai ka san dai ba dama ta an ka baka ba. Ba dama ta an ka baka ba. Kamar can da manzon Allah ya ce idza lam tastahi fasna ma shi'ta. In baka kuma kowa kana ganin kai shi kanka ko aikata duk abin da kake so. Duk abin da kake so aikata. Saboda kai fitsararre ne ko? Ai duk abin da kake so aikata. Amma ka san dai akwai su kama ku. Allah ya ce kulce da su innal khasirina, wanda suke khasararru, allazina khasiru anfusahum. In ma baka san su ba, kusan su ba, Allah ya ce allazina khasiru anfusahum, su ne wanda sun kai hasarar rayukansu. Kaga khasiru anfusahum, su ne sun kai hasarar rayukansu wa ahlihim da iyalansu yawmal qiyama, inna liqiyama. Allah ya ce ala, ku saurara, sai da Allah ya jawo hankulan mutane duk saurara. Zalika huwa al-khusranul mubin, wannan ita ce hasara mubayyaniya. Mutum ya tashi alkiyama ya yi hasara wanda ya rayu da sunan duniya, iya aljanna. Wallahi kowane daga cikinmu nan yana da matan horo na ain suna can aljanna suna jiran shi. Iya bi Allah, in bai bi Allah ba, Allah tsare, sai wani mummuni ya gadi ga nashi kuma ga na wancan. Yana kasan gida biyu ne, ga Ubangiji ya ji tsoron wannan, to aljanna bi gare shi. Ga aljanna wadda mun tashi ce kuma ga wadda gada ta yi. To kuma kowace aljanna dama akwai iyalai ciki. To kaga yanzu kahirin da bai bi Allah ba ya yi hasarar iyali ne, kuma haka ba wanda a cikin aljanna. To haka kuma iyalin da ya rayu da sunan duniya ya yi hasarar su, ya yi hasarar su. Akwai hasara ta kai da wannan? Ba. Saboda in kai hasara duniya, kai hasarar mace, kai hasarar iyali, ana sa rai Allah ya canza ma wannan sun kai. Amma tan hasara ta lahira, shi yasa Allah ta zalika huwa al-khusranul mubin. Hasara ce mabayyaniya wadda babu irinta. Allah kare mu daga irin wannan hasara. Hasara ce wadda babu irinta. A ce kai hasara iyalinka, matanka na horon ain, matanka da kan rayu duniya da su, ga su can sun shiga aljanna tare da wani. La hawla wala quwwata illa ga da adam da kishi. To wani mu ga abin da shi cewa za shi wallahi su komai matar shi.
Can babu.
Yayi. Allah ka kare mu daga hasarar iyalanmu. Allah ka sa muna cikin wanda za su gada aljanna biyu. Allah ka sa muna cikin bayan da Allah ya kace suna da aljanna biyu. Allah kar ka sa mu yi hasarar iyalanmu. Allah kar ka sa mu yi hasarar ƴan uwanmu. Allah ka sa muna daga cikin bayun da za a haɗa mu da mu da zuriyarmu cikin aljanna. Wannan ba abin da kai da wannan daɗi. Ga ka ga zuriya ka cikin aljanna malam, ba abin da kai da wannan daɗi. To Allah ka haɗa mu da mu da zuriyarmu cikin aljanna. Nan za mu dakata a cikin wannan gado na aljanna. Kar mu kai cikin huta, lahum zulalun min fawqihim zulalun ko? Lahum min fawqihim zulalun min an-nar wa min tahtihim zulal. Kar mu kai can, a bar mu dai nan dai. A bar mu cikin dai aljanna ga Allah, bar Allah ya sa mu cikin aljanna rahmash. Insha Allah sai kuma karatu na gobe. Kuma kamar da muka bayani, wannan sura ha sai an ta hankuri saboda bayananta, ko ba gaskiya ba? Kenan sai a ta hankuri da abin da zai sauƙaƙa insha Allah. Kenan za mu koma tun daga wannan aya sai mu karanta sai mu wuce. Karatu na gobe na Bulugul Maram gida an mu shan goro kamar yadda aka saba. Kuma kar ku manta gobe akwai Ashura. Yau an ina Tasu'a, wasu da yawa wasu labari. Yau an ina Tasu'a 9 ga wannan wata, gobe akwai Ashura. In yau ini yau ya barka, to akwai ini na gobe Ashura. In kai ini na gobe Ashura, to ana son 11 kuma ga wannan wata, sai kuma ka ɗoka. Mun gane? Kenan ka haɗa 10 da 11. Mun gane? In ba ka samu kai 9 ba yau da 10 gobe, sai kai gobe 10 da kuma banda gobe. In kuma ka ragance ka tsaya bakin ini na gobe Ashura, To ba a cewa baka da lada, kana da lada, amma an so ka saba ma Yahudu kamar yadda Annabi ya ce. Yalla mun fahimta. To Allah ka ba mu ikon yi, Allah ka dadar da mu da alkhairan da ake samu a cikin wannan shekara, shari da bala'i Allah ya kare mu. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakani ke, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da shari da bala'i, in ba shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa shirin su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, ka sha da mu ruwa na rahama ba ruwa na azaba ba. Allahumma aghithna ghaisan mubarakan wa la taj'alna min alqanitin. Allahumma aghithna ghaisan mughisan mari'an mari'a nafi'an ghayra darin ajilan ghayra ajil. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wa anshur rahmataka wa ahyi baladaka almayyit. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da ada lafiya, Allah ka ƙara mu ya kasance jari na bauta gare ka. Musulmi da ka karɓi rankan su, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarau, Allah ya kyauta makoman mu. Rabbana taqabbal minna innaka.